Kamar yadda ya yi Tawa da Buza, a Madawa ma babban daraktan na kamfanin Riz du Niger, Kwamandan Adamu Musa Illi, tare da hukumomin gundumar ta Madawa na gwamnati da na gargajiya sun duba sun zaɓi wurin da za a kafa cibiyar sai da shinkafar da aka noma a nan gida Nijar. Hakan babban zaɓi ne na hukumomin ƙoli na ƙasar nan da ke buƙatar nan da ɗan lokaci kaɗan ya zamanto kowane ɗan Nijar na iya cin shinkafa, ba sai ɗan birni ko ɗan bariki ba. Domin tabbatar da hakan ne a yankin na Madawa babban daraktan na kamfanin Riz du Niger, Kwamandan Adamu Musa Illi, ya isa Azarori, inda a can ɗin ake da niyyar kafa injin na sussuka shinkafar da aka noma a nan gida Nijar. Tsarin da ke nufin mai da Madawa wani yankin nomawa da sarrafa shinkafa. Shugaban gundumar ta Madawa da musamman mai martaba Sarkin Gobir Tudu, Alhaji Maniru Magaji Rogo, dukkansu sun yi farin ciki da tsarin. Sannan sarki ya yi yabo da jinjina ta musamman ga hukumomin koli na ƙasar nan game da manufofinsu na alheri ga ƙasa.
Lalle sai mu ma Allah godiya, kuma mu ga ma DG shi kai godiya matuƙa tamu ta duka al'umma na departamentin Madawa zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani da wannan babban ƙoƙari da Madawa ta samu. Da lalle hakikan wannan samun wagga usine kin ba ƙaramin arziki na ba, don gashi ma yanzu muna bisa site kin nan garin Azarori, commune rurale ta Azarori, don saboda mu ga inda za a usine kin. Don wannan site kin kuma ina ga nazari na duka ya kawo wannan abun, don saboda a ba al'umma ta Buza dama da kuma wajen Keta, don su kan kansu ce in suna da shinkafa, don su abun ya zama musu kusa don su kawo wannan shinkafar da a yi aikin ta nan. To sai mu ce mu ba mu san ba irin murna tamu, don saboda yau wannan abun shine talaka ke so. Talaka bai buƙatar komi don sai abin da ya kamata a buɗu na zamani wanda za a sarrafatar da duka noman da yake yi. Da wagga shinkafa kalilan mutane kalilan suke yin ta, amma tun da me yake suna President Abdurrahman ya kawo program na harkar shinkafa, to ya me yake daga shekarun ga biyu yana ga abin da a da mutane ka noma yau ya linka wajen so 100 ma abin da ake yi da. Don saboda yanzu shinkafa mutane da yawa sun mai da hankali gare ta, kuma ina ganin shinkafa irin ta ƙwarai kuma irin ta zamani wadda vraiment iri ne na ƙwarai wanda ake tallafa ma manoma.
Ba idan bunƙasa noman shinkafa da sussuka ta nan take, tsarin na da burin ba mutane akalla 200 aiki, in ji babban daraktan kamfanin na Riz du Niger, Kwamandan Adamu Musa Illi, wanda ya ce nauyi ne da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ɗora musu, kuma idan Allah ya yarda za su yi duk wani abin da ya dace su sabke nauyin a cikin nasara, a kai inda za a noma shinkafa a ko'ina cikin ƙasa, a sussuka ta kuma a saida ta a cikin farashi mai rahusa, 'yan Nijar su amfana. Ga ma abin da ɗaya daga cikin daraktocin kamfanin na Riz du Niger ke cewa.
Gwamnatin mu ya ba da ƙoƙari kamar yadda kuka ji mai gida ya gai. Don ko na a kafa injinoni irin na zamani na sarrafa shinkafa a duk ƙasar mu ta Nijar. Don ko bayan Difa yanzu ga mu nan ga bisa terrain kin Azarori cikin departamentin Madawa, inda aka ba mu hili biyu, guda na kafa agence 400 mètres carrés nan a garin Madawa, nan ga kuma a Azarori hectare 4 inda za a kafa usine. Don ko muna yi ma shugabanninmu godiya a sahun gaba da président shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister, ministan kasafin kuɗi da gwamnati gaba ɗaya.
Asali ma a gaba ɗaya hukumomin na Nijar na yanzu na da burin shinkafa ta zama abincin kowa da kowa kamar yadda ake cin gero da dawa. A taƙaice, tsarin bunƙasa noman shinkafa a Nijar tamkar wani juyin juya hali ne ta fannin abinci, inda ake son kada jama'a su dogara kawai akan kayayyakin abincinsu na iyaye da kakanni, wato gero, dawa ko kuma masara.